إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmi, ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara haɗuwarmu a markazu Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar kenan. Yau muna Juma'a 16 ga wata na Jumadal Akhira, hijira shekara 1437, wanda ya dace da 25 ga wata na uku shekara 2016. Yan uwa, kamar da muka yi alkawali na karatunmu ko tafsirin da muke a wannan wuri, insha Allah za mu ɗauko kissa daga cikin kissoshin annabawan Allah wanda suka yi gwagwarmaya ko ya gwagwarmaya mai wahalar gaske. Da fatar wannan kissa za ta zamanto mana darasi, domin insha Allah idan muka diba wannan ko muka ji wannan kissa muka shurara da kyau da lura, tabbas sura ce ko kissa ce wadda take kumshe da darasi na ɓangaren da'awa, ɓangaren mai da'awar, ɓangaren mabiya, da duk wata gwagwarmaya da aka yi kan da'awa. Za mu ga cikin wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam, saboda shi ne cikin annabawan Allah wanda ya iyaka wannan gwagwarmaya, wanda ya gamu da mahi kafirci a saman ƙasa, Fir'aun, wanda har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ba da misali da Abu Jahal, ya ce Fir'auna hadhihi al-umma. Shi Fir'auna yadda abugan ba ca ga yadda abugan misali da shi, shi iyaka ne, all ne, iyaka ne Fir'aun kan kafirci. Kenan insha Allah wannan kisa dama mun yi ta a cikin rediyo, ta ɓangaren rediyo. Insha Allah yanda muka yi, insha Allah za mu ɗauko kisar wannan bawan Allah, annabin Allah Musa alaihi salam, tun daga farkon aihuwar shi zuwa yadda dai aka rayu har ta kai ga halakar da Fir'aun da ‘yar gwagwarmaya da ya yi da Ƙarun da kuma Banu Isra'il. ‘Yan uwa, nan Musa alaihi salam shi ne wanda za mu ga annabin da Allah ya yi ambato a cikin Alƙur'ani sama da annabin da aka sabkan ma da Alƙur'ani. To annabi sallallahu alaihi wasallama inda sunan shi zo gangariya duka wuri huɗu ne. Amma na Musa alaihi salam, he da sunan shi ɗaya bayan ɗaya, he da ya zo a wuri 136 cikin Alƙur'ani. 136 sunan Musa ya zo a cikin Ƙur'ani. Don mu san cewa Ƙur'ani ko addini Musulunci addini ne na adalci, babu kabilanci ko danna wani kaza. Kaga banda ra'ayi ne ya ce ya za a kawo sunan wani annabin Allah ba annabin wani al'umma ba sama da mi Alƙur'ani wanda aka kamar Alƙur'ani. Ma ba ra'ayi ba ne. Sunan Musa 136, sunan Isa 25, sunan Ibrahim 60 da wajen tara. Amma na wanzu Allah da wanda yake ciki, da abin ba ra'ayi ba ne ba. Kenan wannan muhimmancin wannan annabin Allah Musa salam, insha Allah za mu ɗauko, dan idan muka Musa alaihi salam ya yi gwagwarmaya da wasu gwagwarmaya ɓangare biyar, huɗu zuwa biyar. Da farko shi ne annabin Allah wanda ya gwagwarmaya da mai kahurci a saman ƙasa, Fir'aun. Ga mulki ga kahurci, ba talakan kahuri ba ne ba, ga kafircin kuma ga mulki, bayan adawa. Haka shi ya gwagwarmaya da mahi girma, mahi haɗarin Waziri a duniya, Haman. Ba wani waziri kai Haman. Haman ya yi gwagwarmaya da mu ce mai wanda ya yi wanda duni ma'aikata giyar dukiya ta ɗauka shi ne Ƙarun. Shi ya goma da Ƙarun, shi wanda ya dai wajen dukiya ya dai a buga misali da shi Ƙarun da dukiya da kahurcin. Haka shi ne gwagwarmaya da al'umma wadda take mai tsaurin al'umma a saman ƙasa. Wannan za mu ga mai yake cewa wannan abin shi ne Musa yawan gwagwarmaya mai ƙarfin gaske. Daga insha Allah za mu ji haka a cikin darasi mai zuwa insha Allah. Ta yan wa ganin wannan kisa ta annan Musa alaihi salam, za mu hara da kisa mai ake sura mai suna Suratul Qasas. Sura ce aka masa sunan surar kisoshi, wanda a cikin gani ba surar gaba ɗaya kissar da ta yi ɗauka kurin kissa ce ta Musa da Fir'aun, haka ga kissa Qarun, saboda kissa ce yan mai girman gaske mai wa'azi a cikinta, wanda Allah subhanahu wata'ala iya ba mu labar cikin suratul Hud na kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nusbitu bi fu'adak. Allah ce duka muna baka labari na annabawan Allah. Me dalili? Ce ma nusabbitu bi fu'adak, dan a baka nutsuwa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gamu da cikas a cikin da'awa, cikin abokan zama da sauransu, sai ake karanta mai labarin annabawa dan ya ɗauki darasi. Shi ya ɗauki darasi yanda annabawa magabata suka yi gwagwarmaya da makiya Allah da kafirai, su al'ummar shi su ma su ɗauki izina, su ɗauki darasi game da abin da ya wakana ga sauran al'ummomi, da yanda Allah ya yi da wa'incan da masu bin gaskiya cin nasara gare su da kariya ga masu kin addinin Allah, yanda dai abin ya kasance su ɗauki darasi ga abin da ya wakana. Ya ce Allah ya ba da wannan labarin na annabobi gare shi, ma nusabbita bi fu'adak. Ya ce waje aka fi hadihil alhaq, kuma a wannan sura aka zo ma da labari na gaskiya. Duk sauran labarin gaskiya ne nan me aka an cikin Hudu ne. Duk mai labarin da suratul Hud ta kumshi gwagwarmaya ta Nuhu alaihi salam da jama'a shi da al'ummar shi, kusan da Nuhu alaihi salam aka ambato gwagwarmayar Annabi Hud da al'ummar shi, Salih da al'ummar shi, Shu'aib da al'ummar shi, Lut da al'ummar shi, Ibrahim da al'ummar shi, dai haka aka yi wannan kissa, wannan sura. Shine Allah yake cewa mun baka wannan labari na wannan annabawa dan ka samu nutsuwa. Kenan mu in wa mu ji wannan labarin zaka kama kawa kan wajen gwagwarmaya da ƙarya, ka samu tabbatuwa da rashin sarewa da tsayawa kan ƙawahuwanka. Dama haka ƙarya da gaskiya suka gada na gwagwarmaya, amma ƙarshen lamari gaskiya da ke da rinjaye, Allah zai kaskanta da ƙarya duk tsawon zamani. Kenan iya ba mutum nutsuwa, abin ba gare ka aka fara ba, an sha kashi, an kashe, an yi wane ne, duka samu labari na wulaƙanci an yi, amma ƙarshe dai gaskiya ke da rinjaye. Allah ta kenan wannan shine muhimmancin kawo mashi labarin kisoshin annabawa. Yace kire zamanto nutsuwa ga zuciyarka, ya ce kuma wa mau'izatun wa dhikra lil mu'minin. Wani kisa ana karantawa ba kuma magana maji labari ba, a karanta ya zamanto wa'azi ne kuma tunatarwa ne, a tuna maka, a ambato maka abin da ya gabata, amma ga wa ke zamantowa wa'azi da tunatarwa? Ga masu imani. Allah sa malayansu. Yan wa dalilin haka insha Allah za mu fara suratul Qasas, saboda ita ce sura ta ɗauko harkon kissar Annabi Musa alaihi salam tun daga aihuwa. Sai mu za mu ɗauko tun daga aihuwar shi insha Allah zuwa raino, zuwa dai tashi, zuwa girma, zuwa barin Masar, zuwa Madayan, da dai irin da ya dawo ya samu manzanci. Insha Allah za mu zo ɗaya bayan ɗaya bi iznillahi, iya mai darasi 4 zuwa 5 insha Allah kan wannan kissa. Insha Allah za a larama ya kanta farkon suratul Qasas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم.
تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
Hasbuka Allah. ‘Yan uwa, bayan a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tasim mim, tilka ayatul kitabil mubin. Allah subhanahu wata'ala wannan harkon wannan kisa bayan waɗannan harfa wanda Allah kaɗai ya san haƙiƙanin ma'anar waɗannan harfa. Allah ke ishara ga tilka, wannan abu ne na ishara na nuni, duk da asalin kalmar tilka ana nuna abin da yake nesa, amma malaman balaga na cewa wani lokaci kan akan yi aiki da harfi na ishara na abu nesa ba don iya nesan ba, saboda darajar abin iya da daraja maɗaukakiya, ya mai ishara da wa'incan. Allah ce tilka ayatul kitab al-mubin, kaga wa'innan ayoyi ne na alkitab, wannan littafi mana alqur'ani wanda yake littafi ne al-mubin, bayanin shi karare ki a hili. Yace natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'aun bil haqq liqaumin yu'minun. Allah ce za mu karanta maka, kuma muna karanta maka wani babban labari mai muhimmanci. Za mu baka labarin wani labari mai muhimmanci. Wani labari ne? Ya ce min naba'i Musa wa Fir'aun, labarin Musa da Fir'aun. Kuma wannan ka ce gaya maka cewa bil haqq, labari ne na gaskiya. Da abin za baka labarin kamar abin abu ne shekara dubunnai baya, amma za baka labarin kamar yadda aka yi a gabanka, ko sama ma da yadda aka yi a gabanka. Da yawa ake wani abu a wani wuri a gabanka, wani abu ya huce maka ba gani ba ko baka ji ba, amma wannan abu ne kamar ga kai, kuma komai za a baka labari dalla dalla abin da ya wakana. Ki labari ne na gaskiya. Ya ce amma liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Allah samu alansu nan iya sama kai din da mai imani yake ya ba da kunne ya ji ko ya shurari wannan labari mai muhimmanci na Musa da Fir'aun. Me Allah ce, me wakana?
إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا، وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
Na'am. Yanzu Allah subhanahu wata'ala ke ba mu harkon labarin cewa inna fir'aun ala fil ard. Fir'auna dai yayi shishigi, yayi ɗaukaka, ge mulki ta ɗauke shi a saman ƙasa, wanda yake da'awar cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi ana rabbukum al'ala. Kai abu ya kai gaya shi wa Allah ma na ku ya inkari wai shin shi bai san ba ma akwai wani Allah in ba shi ba. Tun zan ma akwai, ya ce ana rabbukum al'ala. Eh, kun amma akwai to shine babba. Eh, in ma akwai wani Allah shine gaba. Kasan giya ta kai giya ta mulki, shine a gaba, babu wani sama ƙasa da shi. Ala fil ard. Yace wa ja'ala ahlaha shi'a, ya sanya mutanen wannan ƙasa ƙungiya ƙungiya, ya raba su. ‘Yan uwa, wannan Larabawa da jama'a ke cewa farruq tasud, Turana cewa divise pour mieux régner ko? Eh, ka raba mutane don ka shugabance su. Matuƙa suna haɗe zai wahala ka shige su, wala ka samu nama kansu, amma raba kansu, can jama'a can daban, kowa daban, da ka zo duka gama ka ci banza, duka gama ka ci banza gaba daga baya bayan ka raba su. Haka tura ke cewa ka raba mutane don ka samu jagoranci. Haka yake, tsoho suna ce a saman ƙasa. Eh, tsoho abu ne.
Uwa, muna maganin wa'annan Shi'a, muna maganin Banu Isra'il. Da farko don mu san fikira abin za mu magana kan shi. Me risalar Musa alaihi salam ga Banu Isra'il? Musa alaihi salam iya ɗaya cikin Banu Isra'il. Banu Isra'il wata al'umma ce ɗiyan annabin Allah Yaƙub, wanda shi kuma an san jika ne kai tsaye na Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya yi Ishaq, Ishaq ya yi Yaƙub. Yaƙub shi ake kira da Isra'il. Kenan ɗiyan shi. Me ya kawo cewa cikin risalar Musa salam ya kira Fir'auna zuwa ga kaɗaita Allah da ibada da jama'ar Fir'auna, kuma ya ba shi Banu Isra'il su ƙaura daga Masar su koma Palestine ta yau, su koma Gabas ta Tsakiya? Cikin aikin Musa ya ɗauke al'ummar shi daga cikin mulkin Fir'auna mai da su can gida da suka wuto. Me ya kawo, don mu ɗauki abin akan fikira, me ya kawo Banu Isra'il Masar? Wanda ya karanci tarihi ya san annabin Allah Yusuf alaihi salam, lokacin da Allah ba shi mulki a Masar, wanda sai ƙasar Yusuf dai, ai ya ɗauko 'yan gidansu da baban shi da baban shi, duk famansu gaba ɗaya, aka ɗauko gaba ɗaya aka zo nan inda annabin Allah Yusuf sai ya samu mulki a Masar. Wannan zawa da suka yi, tahiya na tahiya, Allah ma Yusuf alaihi salam rasuwa. Lokacin da ta yi al'umma wannan gida, wannan famikin ta Isra'il, ta Yaqub, suna yawa, suna yawa, suka zama al'umma masu yawan gaske a cikin Masar. Kuma tsawon shekaru ne aru-aru zawa Fir'aun, kayan Fir'aun ya zo. Kayan wannan Fir'aun ya zo, sun zama al'umma girkakka masu yawa a ƙasar Masar. Amma duk da haka suna nan a wannan maganar 'yanci rani, ana masu ɗaukan baƙi. Da ke ɗabi'ar ɗan Adam ce, dan mugun makamin Adam na raba al'umma, daman ƙabilanci. Ƙabilanci ya ce ban makamin raba al'umma. Wannan abin iya nan iya bin su na baƙi ne. Sunan malaman tafsiri na kawo cewa meye sababin ya kawo shi Fir'aun ya yi gwagwarmaya ko wannan ɓanna da ya rinka yi. Wannan wasu ce a Fir'auna ya yi maholiki, ya ga Masar ta kama da wuta, amma gidajen Banu Isra'ila bai kama da wuta ba, ya aka mai fasara kaza. Wasu shi dai ala kulli hal da magana a cikin littattafai ana jin labarin a wajen Banu Isra'il, a littattafan su gabata, za a samu ɗaya cikin ɗiyan cikin Banu Isra'il za su zamanto dalilin karya mulkin Fir'auna, za su samu mulki. Wani abin da labarin mu dai ala kulli halin wannan da mace jigon tahiyar mu ko kisan mu, za mu wadatu da rinjayar da magana ta nassin Qur'ani zahiri. In ma muka kawo tasu, za mu ce wannan bai cikin Qur'ani. Da abin iya ya shahara kai shi wata buƙata, amma za mu tsaya mu ba da muhimmancin labarinmu don Qur'ani kadai, alhamdulillah, zai za mu samu wadata ta samun kissa mai fa'ida cikin Alqur'ani. Wannan labari ne da ake kawowa wai dalilin abin don, amma babu nassi sarihi da ya zo daga Allah ko manzan Allah wanda ya karar wannan ga dalilin da aka wancan abin. Mai nan muhimmancin abu kurin ka ɗauki wannan kisa da darasin da yake ciki kurin. Me ma dalili ba shi ba ne ba, a inda akwai da Allah ga mana ga dalilin Fir'aun da ya kaza. Duk da mun san wannan al'umma da muke magana ta Banu Isra'il da suke Masar, wannan yawa ya kai yawa, kenan sun zo a zamanin Fir'aun wanda ya ɗauki niyya ta gallaza musu. Me sababi? Shi dai ya yi niyyar kashe ɗiyansu maza ya bar mata. Ga abin da Fir'aun ya niyya, amma me sababin dai ga abin da yake so gare su, zai musu wannan ɓangaren azaba, kashe ɗiya maza ya bar mata. Wannan shine abin da Fir'aun yanzu kenan wa'annan 'yan jama'a wani sun waye gari a cikin Masar baƙi, kuma duk da abin da ake cikin na bautar gumaka, bautar Fir'auna, suna nan da aƙida tasa ta gado ta addinin Allah. Har yanzu duk lalacewarsu suna nan da aƙida, ba su yarda ba da bautar gumki. Ana zaman doya da manja ne, ga su baƙi amma ba su yarda ba da addinin ƙasar, don addinin na bautar gumaka ko a ce bin Fir'aun, amma ko gumaka sanannu a ƙasar. Suna nan kan addinin uwayensu na addinin Annabi Ibrahim da ake cewa suna nan, illa kun gurɓata abu dai, amma suna nan kan addini. Kenan wa'annan al'umma Ta Banu Isra'il su ne ake magana a yanzu a nan, su ne ‘yan uwan Musa, dangin Musa alaihi salam. Su ne Musa ke yanzu gwagwarmaya ya za a yi ya tsamo su daga bauta ta Fir'aun. Shi ne a nan Allah ke cewa inna Fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a. Fir'aun ya yi shishiki, ya yi girma a saman ƙasa, ya mai da 'yan ƙasar ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, ya aware kowa daban. Wani wannan abu ne har a yau za ka ga makamar ba al'umma, wannan shine kowa nashi daban, iya neman kare kanshi. Da misali ƙasa guda aka kai a yanzu ƙasa ma a yi region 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 kin ma a yi araba da ana magana gwagwarmaya a ƙasa ɗaya tsakanin 'yan jiha kaza da jiha kaza. Da haka ake, kowa iya neman in ina ya je iya neman ci gaban jihar shi, iya gwagwarmaya neman haƙƙin 'yan jihar shi, ba ruwan shi da 'yan sauran jiha. Ana ta yana tahiya, kuma yanzu ita ma jihar aka yi departama, aka yi ita ma ƙara faɗinta, aka yi region. Yanzu ya ga yanzu a cikin region guda sai ga 'yan wannan jiha ta kansu suke su kurin 'yan tere 'yan jihar su. In za wani bala'i zai zo ko za a yi zalunci, in dai su sun samu, ba ruwansu da 'yan wancan jiha ko wancan region. Haka ake cikin yanzu ba kina dole rauni ne ya karu. Wannan hanyoyi na hikimar bakan al'umma. To shi kenan tsohon method ne, tsohon tsari ne na sarakuna azzalumai. Ya ce ya mai da jama'ar ƙasa da jama'a jama'a. Ya ce yastad'ifu ta'ifatan minhum, a ciki sai ware 'yan gata da barrai sun banu Isra'il, su tun da ku baƙi ne su ake gallaza ma. Ya raunanar da wasu jama'a a ciki, daga cikin abin da ke musu na kaskanci, yuzabbihu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Aka waye gari yana yanka diya maza na Banu Isra'il, kuma a bar musu diya mata. An kashe soji, ba shi kenan ba, soji nan an kashe, an kashe maza masu ƙari, masu wadda an kashe, an karya maza, an kashe kayan mata shi tun yaro an yanka. Ba matar da za ta aihu ta aiɗa namiji sai an yanka. Kuma ya aika duk ajan sikire ko ina adiba. Ya ce yuzabbihu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum, yana yanka iya maza ya bar mata. Allah ce innahu kana min mufsidin. Fir'aun iya daga cikin mabannata, mabannaci ne. To sai an uwa, wannan abin da ya wakana, kai ji ba an ce su suke kan addinin Allah ta zamanin, amma Allah ce su ne aka raunana, aka wulakantar, ake yanka diyansu maza cikin azabar ake musu. To yanzu Allah ke gaya mana don ka san da cewa jarrabawa da Allah ke ma bawa ba wai kullum ba ne take zamantowa wai zai samu matsala ne ko ba a san shi. Da yawa Allah kan so ka da wani alheri, amma ba ka samu wani alherin sai ka samu ta jarrabawa, sai ka ci jarrabawa, sai an maka examen ka ci nasara. To wannan abin da Allah ya labari, sai Allah ka ce me Allah mai dalili, wa nuridu anna
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين.
Allahu akbar. Ga dalili Allah ce wa nuridu an namunna ala alladhina tud'ifu. Wannan abin da ya wakana na gallaza ma wani Banu Isra'il, ga manufar da Allah ya sa ya haka. Allah ce muna nihi ne, kina Allah iya magana ta izza ce, ba shi da wani ba. Allah iya magana ta buwaya. In wannan duniya, wannan shugabannin masu kashi da wutsari, ciki cike da kashi da wutsari, bi suka ce nu, kada wajen ya ce je je kaza take nu nu. Ba suka ce ba shugaban kasa ba. Haka bisa magana nu zai ga ce mu shugaban kasa ka ce bai ce ID shugaban kasa kamar take nu ki ta mu, kuma shi ɗaya ne. To wannan Allah yana magana ta izza da buwaya, cikakkar izza da buwaya, cewa muna nihi ne annamunna alal su di'ifu, muna so za mu yi wata baiwa, za mu yi wata kyauta ga wa'innan da aka raunana aka gallaza ma, wata baiwa ce muke nihi gare su.
Ya ce daga cikin baiwa ce, wani ce wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Muna so ne musu wata baiwa wa'annan wanda aka gallaza ma a cikin ƙasar ta Masar, wanda aka ɗauka ba kowan ba, muna musu nihin wasu wata baiwa ce. Me ya baiwa za musu? Mu sanya su a imma. A waye gari mai rauni wanda ake gallazawa ya zo shi ne mai mulki, shi ne a sama, shi ne mai girma. Kuma dukiyar da wa'incan suka gada suke alfahari da ita, kuma a gadon musu da dukiyar, ga mulki kuma a gadon musu da dukiya ta wa'incan masu gallaza musu. Wannan tsari ne, wannan baiwa ce Allah ke nihi da Banu Isra'il suka samu waccan jarrabawa, ba dan bawai Allah bai san su ne gaba ɗaya. To wannan baiwa kenan ita ce sababin da Allah ya basu cikin waccan jarrabawa, bayan ya ce mu tabbatar da su shugabanni, mu sa su magada a saman ƙasa, wa numakkina lahum fil ard.
ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Na'am. Yanzu Allah ya ce daga cikin baiwa da yake so musu, ya ce wa numakkina lahum fil ard. Muna so ne wa'annan masu rauni da ake gallazawa za mu ba su gindin zama, su zamana dangalgal a saman ƙasar, su suke hwaɗi a ji. Za su mulki zamnanne wanda bai tangarɗa. Za ba su tamkin, zama da kai, mulki zamnannen mulki a saman ƙasa. Ya ce kuma wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdaru. Allah gwada wa duniya, ya gwada wa fir'auna da hamana. Menene a nan? Wannan iya karantar da mu cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya nihi zartar da wani lamari, wani mulki mai mulki, hasada mai hasada, duk bala'in ka kare, kana kallo abin wannan sai an yi. Ba ka iya gwagwarmaya yaƙi da abin da Allah ya nihi, duk irin abin da ka mallaka na mulki. Ya ce don mu gwada ma fir'auna da hamana da rundunarsu, minhum ma kanu yahdarun, abin da suke gudun, suke yanka ɗiya mata, kai ɗiya maza ko suke dan ka a yi wani ya zamanto dalilin gushewar mulkin fir'auna a hannun shi. Ai wannan sababin yasa kenan wannan gudun, wannan gushewar mulki ta sa yake yanka ɗiya maza na banu Isra'il dan ka a yi wani. To Allah ya ce ya haka ne ya ba dan ya gwada ma fir'auna da hama da rundunarsu abin da suke gudu iya nan a cikinsu kuma zai wakana. Hikimar Allah cewa wannan abin da fir'auna ke gudu, Allah gwada ma fir'auna kaskancin shi, he zamanto za mu gani abin da yake gudu shi zai renan shi, shi zai zamanto dan gadon shi, shi zai kada shi, ya ba shi abinci, ya ba shi komi, ya mai gatanci, ya tattale shi. A banza iya kashe ɗiyan mutane, abin da yake gudun shi zai rene shi, shi zai tattale shi, ya ci ya sha da duke shi komi, ya zama ɗan gata a hannun shi, kuma abin da yake gudun iya nan tare da shi. A gwada mai kasawa shi, kuma Allah gwada ma duniya abin da Allah ya yi ba mai hanawa. Kuma ya karanta a lokaci guda, Allah idan ka ga jarrabawa ga bawa, dan wani akwai wata kabba ta mutane suke yi, kun daga an ga Allah ya jarraba wani bawa da matsala a rayuwa, rashin lahiya ce, wani talauci ne, wani asara ce, ya ce ka wannan wani abu ma Allah, Allah ne kun kama shi. Wa ga maka? Baka labarin Annabi Ayyub alaihi salam? Aka amshe dukiyar, aka amshe diyan, aka amshe lahiyar. Kenan wannan abu ne Allah na jarraba bawa so da yawa dan ya ƙara ya samu matsayi ne. Allah ya ma jarraba ka ci jarrabawa, he daga ma daraja. Kenan nan he karantar da mu cewa ashe Allah kan jarrabu bawa, kai a ganin ka ce bala'i ne, amma wannan shinhuda ce ta wani alkhairi da yake gaba. Ba mun karanta labarin Annabi Yusuf alaihi salam ba? Yusuf wannan abun maganar bauta za a kashe shi a mai bauta, ashe su kaga anan mahasada ne, ƴan wani su ko suna mai ƙyashi ne, mahasada ne, ba san shi, amma su suka mai sababin shinhudar zuwa cikin arziki da kansu, da kansu kai.
Yanzu da ba ka ba sa a rijiya an ɗauko shi, aka sa a rijiya aka sai da shi a matsayin bawa, gashi iya dan bawa, iya bawa, iya bara. Ashe shi wannan bala'i ne, wahala ce, amma ashe shinhuda ce ta arziki a saman ƙasa. Halaki ma bawa. Ya ce tunan mashi Allah ke cewa za mu gwada ma Fir'auna da Hamana da rundunarsu abin da suke gudu na tare da su, kuma zai wakana. To yanzu wannan shi ne abin da Allah ne. Yanzu sai Allah subhanahu wata'ala yake ɗauka mana harkon al'amarin Musa alaihi salam. Me wakana bayan haihuwa?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني.
Na'am.
إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Allahu akbar. Yanzu nan yan wa shine harkon al'amarin. Yanzu dai nan kenan Musa alayhi salam an ahish kaman ga abin nan a gabanka, ga Musa alayhi salam sabon aihuwa, gashi ya zo duniya. Lokacin Allah ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i, muka ma uwar Musa wahayi na kireni danki, ba shi nono ya sha, ba shi nono. Da akwai tashi hankali yanka aiki kata yanzu har ba shi nono. Fa iza khifta alai kuma fa alqihi fil yam. In kin ji tsoro jiwa, wai in ta ji tsoron a kama shi ko a same shi, ki je shi cikin ruwa, cikin teku. Hikimar Allah, wanda aka tsaron halaka, wanda aka tsaron halaka, kuma yake cewa ya sa cikin, a jiwa cikin teku, a jiwa cikin ruwa. To amma can cikin Taha, cikin Taha Allah ya ambata mana yanda za a sa cikin tekun. Ina da cewa laqad mananna alayka marratan ukhra idh awhayna ila ummika.
ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Hasbuk. Yanzu na yan uwa, wata wannan cikin Taha Allah ki ga mana yanda aka yi tsarin jewa shi cikin ruwan. A nan wannan za mu zuwa gaba insha Allah. A wannan aya ta Taha Allah na wa Musa tuna, iya tunatar mishi lokacin da aka mai aike zuwa ga Fir'auna ya samu tsorata, sai ake tuna mishi wata baiwa da aka yi iya cikin rauni. Wala qad mananna alayka marratan ukhra, mun maka wata baiwa ha wani jiko ba ka yanzu ka zan babban ƙarƙashin ka, ka zaka gudu haka tsaye ma kana gudu. Amma maka wata baiwa a wani lokaci daban. Idza auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da muke wa uwarka wani wahayi irin abin da muka mata wahayi menene? An qisifihi fit tabut fa qasifihi fil yam falulqi al yam bisahil ya'khudhu aduwwi wa aduwwallah. Na Allah ya ce mun mata wahayi mi an mata wahayi an qisifihi fit tabut, ki jewa ki sanya Musa a cikin akwati. Yanzu an ga mata ta samu akwati ta sa Musa a ciki. Da ce a jiwa cikin kadai ko a sa cikin teku haka da daren shi haka shi kada a sa wata teku an aka ambata anan can ta ya ga mana Allah ya umarni ta samo akwati sa cikin akwati. Yace wannan akwatin faqazifi fil yam shine zaki jewa a cikin teku, ki jewa a ruwa, a teku, a ruwa. Yace shi tekun falulukil yam bisahil, tekun zai kai shi gaba. Tekun da zai kai shi a cikin ruwan, ruwan shi zai mai aiki, shi zai kai shi gaba matsirata. Amma ba kare ba, wannan gaba da za a kai wannan dan akwatin Musa sallam ya ga wasu kuma labari ya akhudhu aduwwu li wa aduwwullah. Inda za shin ya tsera a can kin ya Allah ce makiyi shi makiyina shi zai ɗauki wannan akwati.
Maƙiyin nashi wanda bai san nashi shi zai ɗauki wani akwatin. Hikimar Allah ya ce amma a lokaci guda zai ɗauke shi ko ya ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. Shi da Allah yi Allah ibn asbab sai kenan idan an ajiye shi ya zo gaba an ɗauko shi, makin shi ya ɗauko shi. To amma Allah ya ce wata kima, Allah ya ce sai na je wa soyayya ta mana na sanya mai san duk wanda ya gan shi. Allah bai taɓa yawa da ka buɗe ga Musa gurin dole ka so Musa. Shi da har maka ce Allah ka kashe shi, ka kashe shi, da har iya magana ka ce a ka kashe shi, a za mu ya gaba gani ba magana kashewa, ba magana kisa, wannan yaron ba kashe shi, yaron dan gidan doke shi dan gida ko bar hawa ko da ba gaba ɗaya a ba taba shi. Tana buɗe kun sun samu shi gashi kurin Musa kurin a ta Allah na sa maka so soyayya daga wajena. Ya ce wannan muna yara yanzu ba ka ci maganin wani jini. Da mun sha dubu ne ta rubuta dubu ka sha wala kai dubu kai wani jini samari ba. Kaji abin ba shi wannan Allah nake ba labari, Allah ne ya sa Musa soyayya, ba ya fata ba ce Allah ya sa Musa wani abu na musamman, dole ka Musa ko ya so shi. Amma sai a bango a karanta da mutane masan labarin ko ya ba kun kai da kurin wala kai ta kurin ka rubuta ka sha kai farin jini kurin. Ba haka ba ne, wani duk su kulle ne, su kulle da Qur'ani ne. Kenan Allah ya ce za mu na sama soyayya ta musamman daga wajena. Me mun Allah ce wa tusuna ala aini, dan ka tashi ka girma akan idona, akan ganina, akan kewa Allah a gaban komai, Allah komai a gaban Allah. To zuke nan a nan shine a wannan aya wa za mu ga a wannan aya guda malamai ke cewa wata hikimar Allah. Zamu ga a wannan aya Allah ya umarni biyu, ya yi hali biyu, kuma ya yi bushara biyu duk a cikin aya guda. Umarni biyu, hani biyu, bushara biyu a cikin aya ɗaya Allah ya namu. Hikimar Allah kenan. Harko cewa umarnin harko wa auhayna ila ummi Musa an irdi'i, mun yi waye zuwa ga uwar Musa ki rene shi, mana ki ba shi nono. Yanzu ke da harko yanzu a shagalin ki ba shi nono sha, kamar ga yaron yanzu ya zo har ma za a ɓoye a yadda ka gashi, a ba shi nono da harko sha yanzu, ba shi nono sha tashin farko. Ya ce fa'iza khifta alai, in kuma kina jin tsoron ka a kama shi kai wani wani abu, fa alqi fil yam. Ka umarni na biyu, umarnin farko ba shi nono, na biyu fa alqi fil yam, ki je wa shi cikin ruwa. Can ba an gama wannan ruwa a cikin akwati ko kana kin umarni biyu ya zo. Yace hali biyu da ya zo, wala takhafi wala tahzani, kake ji tsoro kun kiran, kake ji tsoron ɗanki wani abu ya same shi, mana ba abin da zai same shi. Kuma wala tahzani, ko bakin ciki na damuwa na rabuwar ɗa da uwa kake, Allah ta wani hannu, kake ji tsoro, kake bakin ciki. Wannan hani Allah kata wani abin guda biyu hani ne gare ta, kake ji tsoro, kake bakin ciki. Ga bishara biyu, inna raduhu ilayki, Allah ce za mu maido miki shi, za mu maido miki kayanki. Kin sa a ruwa ya tahi, makina ya ɗauke shi, makiyinki, makiyin shi gaba ɗaya, amma za mu maido miki shi.
Allah.
Ya kuma nan shi kenan, ya kuma nan ta wa ja'iluhu min al-mursalin, kuma za mu sa shi cikin annabawan manzo. Tun a lokacin ga mata za a maido miki ɗanki, kuma zai zama to manzo cikin manzannin Allah. Akwai bisharar ta wannan. Wani abu ya wakana cikin tashin hankalin Fir'auna, a keɓance Allah ma o Musa wannan wahayi, kuma ga Musa ya zo duniya, gashi abin ake gudu ya zo. To wannan wahayi da aka mata, aka bata wannan labari mai wakana, faltaqatahu alu fir'aun.
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا.
Allahu akbar.
إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Allahu akbar. Allah ya ce faltaqatahu alu fir'aun. Laban da ba da yanzu 'yan gidan Fir'aun, ali iya ɗaukar mutum kanshi.
Wannan kissa za mu gani tabbas matar ce dan ga abin da ya wakana. Kenan in gidan Fir'aun suka tsinto faltaqata, suka tsinto wannan yaro. Amma na an ce lamul aqiba, wanda ƙarshen al'amari wannan yaron da suka tsinto liyakuna lahum aduwwan wa hazana, zai wayi gari zai zamanto makiyinsu suke gudun shine wa makiyin ne da ake gudu shine kuma zai zama musu dalilin bakin ciki duniya lahira, dalilin bakin ciki a kansu. Allah ce inna fir'auna wa hamana wa junudahuma kanu khati'in. Kaga lalle fir'auna da hamana da rundunarsu masu laihi ne, ya ce mukhti'in ba ta khati'in, khati laihi da gangan ba ta kuskure hana kata mukhti'in ne mai kuskure nan khati masu laihi da gangan. Mana a gaya maka wani mutanen 'yan duniya ne, fir'auna da hamana da rundunarsu miyagun mutane ne, maballata ne. Yanzu yaro an tsinto shi an kawo shi ga shi gidan fir'auna, me yawa kana Allah ce
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Allahu akbar. Yanzu Allah ya ce wa qalat imra'atu fir'aun, matar fir'aun dan a tarihi ake kawowa na kisa ita ce tana bakin ruwa yaranta suka tsunto suka kama ta. Ala kulli halin dai ga ita abin da Allah ke cewa ga maganar matar fir'aun. Matar fir'aun ta ce qurrata aini li walak. Nan menene ake magana? Abin da aka tsunto, abin tsuntuwa da aka tsunto nan kenan tana magana da mijinta da fir'auna. Wannan yaro ai horin ciki ne, abin murna ne da ni da kai. Eh, a wannan kai haba wannan yaron wani tsuntuwa kamar mun wata babban tsuntuwa, kuma abin horin ciki ne ni da kai, an abin horin ciki ne muka sa a samu wannan yaro mu ce gaba da ɗan sabulbuli ya ka yaro mai kyau. Haba kina wannan horin ciki ne da ni da kai. Na malaman tarihi ke cewa ya ce a laki da ni ba ruwa ke da cewa wani malaman tarihi ke kaga da ya ce a ke dai ni ba ruwa na ke ce horin ciki gare ki ni ba ni ba. Wannan abin na malaman tarihi ke kawa. Kenan a nan ta ce kenan wannan yaron horin ciki ne ni da kai, la taqtulu. Kenan abin da suke na kashe diya tunda ba san kenan san cikin canji irin wanda ake da ta ce kakku shi, kakku kashe shi, la taqtulu, kada ku kashe shi. Kenan abin da ake niyya na kashe na kisa da ake ma ɗiyan banu Isra'il ta ce ka kashe, ta ce kawai na taɓa shi. Kuma ta ce gaya mai ga dalili fa'idar barin wannan yaro irin wannan yaro, ta ce asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada wa hum la yash'urun. Ta ce wannan yaron zai yi ya amwane mu ko ma mu ɗauke shi ɗa, ba a san ba ma ba ɗan ba ne ba, kurin ɗanmu ne. Duk da nan wani cewa nuna ce ana ne su waɗannan masu magana ba su san ba da abin da suke gudun ne shi ne. Kenan da baka zahirin magana cewa kenan nan ta kawo illa dalilin yaron yakan yi ya amfani ala kulli halin, ko ma gaba da mu ɗauke shi ɗa ba kowa sun ma ba ɗan ba ne, kurin ɗanmu ne a gidan maganin shi kurin a gidan mai girma mai gidan ɗanmu ne kurin. Kuma abin da ya wakana kenan a cikin gidan haka kuma ya wakana. Yanzu kenan ga dalili ta hana a taɓa shi, ga abin da ake tsammani ga wajen shi amfani ko ma gaba ɗaya a ɗauke shi a matsayin ɗa. Yanzu kenan magana kisa Musa ya zo hannun Fir'auna ya shiga hannu kuma an hana a kashe shi. Yanzu kenan ya samu zama. Mai Allah ce gaba.
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
To yanzu mun ji dai ta sa a ruwa ya ji hannun gidan Fir'auna ya shiga hannu ba kashe shi ba, ga yaro dai a sama gidan Fir'auna. To yanzu an san matsayin ɗa da uwa. Allah kira mu labarin halin uwar Musa alaihi salam ga tana a gabanka. Allah ya ce wa asaba fu'adu ummi Musa fariga.
Aka wayi gari kuma yanzu uwar Musa kenan abun ake kasa gama kamar duk wani abun an yi a cikin dare ne ta kai ta saka a ɓoye. Kuɗin garin Allah ya waye, sai ga uwar Musa ta waye gari fariga, ma'ana babu komi a tunaninta, a zuciyarta babu komi sai maganar Musa, sai tunanin ɗanta. Uwar da in kasance mutum ta gaban kasa ya mutu ma irin wannan ina yake sani ba mutuwa kada dangana, amma wannan ya zama matsala. Ta waye gari yanzu kuma batun da komai ɗanta, tunanin an ci zamiro ya za a milo shi, ya za a yi dole abin tunani ne, an ci zamiro shi ya zai zuya ina za shi ya za a yi bata labari ya za a yi. Yanzu ta waye gari zuciyarta ba komi sai magana ɗanta, sai tana ɗanta. Allah ki ga maka tsananin tsoronta lokacin da kenan da ta rasa ɗan ta wajen neman ɗa, ya ce in kadat wa in kadat la tubdi bihi, ta kusa ta bayyana da ta yi da dawa ina neman ɗana wa ga ɗana, ta kusa a ta tsoro ɗarewa. Allah ce ta kusa ƙwarai, kina abin ya kai kaɗan ta huɗu kaɗan ta ce kai ɗana na da ɗana wa ga ɗana. Allah ce ta kusa kaɗan ta huɗu wannan ta bayyanar da lamarin ɗanta. Allah ce laula an rabatana ala qalbiha, in ba dan Allah ce mun ba ta ƙarfin zuciya. Allah ce in ba dan mun ba ta ƙarfin zuciya ba kenan da ta bayyana da labarin da ta ce ta da ɗanta. In ba dan wannan abun ba na ɗaimin zuciya da aka mata da ta bayyanar da tana neman ɗanta kaza ta da ta bayani. Allah ce wannan hikimar haka Allah ya taimake ta ya ba ta tana can baya Allah ba ta labarin cewa za a maido shi zai zama to manzo. To kuke zo kina tsoro haka kaman ba haka ba, kaman muke da ba ne ko menene haka ce zaki wadi kina Allah ya bata wannan baiwa ta ƙarfin zuciya da jimre maganar ɗanta dan ta zamanto daga cikin masu imani da maganar Allah. Ya takun minal mu'minin, dan zamanto daga cikin masu imani yarda da alƙawarin Allah. Kurin ki dangana, ya haƙuri, kun ya haƙuri, ya haƙuri zai zo. Wannan hikima bayar Allah mata wata baiwar haƙuri aka ɗaya mai zuciyar dan ta zama cikin masu imani yarda da alƙawarin Allah mai cika ne. Yanzu ta ƙyale ta dangana mai ta yi. Wakalat li ukhti.
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون.
Na'am. Allah ya ce waqalat li ukhti qussi. He ta ce ma ƴar uwar Musa, kina Musa a nan iya da ƴar uwa yar Musa alayhi salam. Sai babansu ta ce ma ƴar uwar Musa qussi, ma'ana ki bi bayan shi, ki je ki bi diddigi inda ɗan wanke ki. Na kuma sai wai ta ce ma ƴar uwar shi mai suna Qussi. Qussi, Qussi suna wai ƴar uwar Musa ne. A ce Qussihi ne. Wace Qussi, Qussi. Ba ta bal kasasa bin baya abu, bin san abu. Kenan ka ki san shi. Wannan mun Musa da aka da Khadir ko ba ta bal kasasa ba. Kenan nan uwar ta aiki yar Musa cewa Qussi ki bi san dan uwanki, bana ki bi baya ki gani ko kin samu shi. Ki je gari tana sanin bai mutu ba. Da tana bai mutu ba. Kenan ta bi baya ta ga ina yake. Qussi ki bi bayan shi. Tana yawo, tana kamar ga abin da tana yawo tana neman dan uwanta. Tana cikin nema, Allah ya ce fa basurat bi an junubin, sai ta hango dan uwanta an junubin. Kenan sai ta hango shi daga nesa a cikin gari. Sai ta ga Musa a gidan Fir'aun daga nesa, amma ta gan shi an junubin daga nesa. Ta gan shi, wahum la yash'urun, su 'yan gidan Fir'auna ba su san ba da ƴar uwar Musa ta gan shi. Mata ga ɗan uwanta ta gan shi a gidan Fir'auna, gashi na a hannunsu amma bai mutu ba. Me yau kana?
وحرمنا عليه المراضع من فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Yanzu hikimar da Allah ya yi, Allah iya ma komai sababi. Shi ne komi. Yanzu Da aka kashe gidan Fir'aun ba a kashe ba, kuma Allah ya sa ma 'yan gidan Fir'auna san Musa, suna tausaya mai yaro iya ta tsala kuka, iya ta kuka. Da mai Allah ce wa haramna alal maradi, duk wata mai nono ya ki kamawa, muka hana mishi. Allah ce na haramta, muka hana shi shan duk nono wata mai nono ya ki kama nono kuna ya ta kuka. Ken dole hankalin sai tashi, dan ka iya ta kuka ya ki shan nono, dan su Allah sa mai san shi. Abin kinan iya da suna tashi hankali, a kawo wannan, a kawo wannan, ya sha, ya ki sha yaro ya ki shan nono kun ya kiya tashi hankali. Wa haram alai maradi min qabl, a ce mun haramta mai shan nono na min qabl, kenan kahin ƴar uwar shi ta gan shi. Wa haram alai maradi min qabl, mun haramta mai, mun hana mai shan nono kahin ƴar uwar shi ta hango shi inda yake. Yanzu kenan me yake ce ana magana kenan? Yanzu kenan ba abin da ya ɗauki hankalin ɗan gidan Fir'auna illa mai shayar da Musa nono. Shi ne babban aiki abin da ta neman wa zai sha nononta. Kowa yanzu an zama ana competition, ana riga ko su take a ce kama nono. Eh, wannan ta zo ku yakiya. Duk wata maradi Allah ce an hana mai kama nono. Ya ce kenan yanzu kenan an gata ta ma abun, an daina yin masu nono kabaras. Ita wannan ƴan uwan Musa da ta hango shi ta zo, faqalat hal adullukum ala ahli baiti yakfuluna, kuma ya ce, tace hal adullukum ala ahli baiti yakfuluna lakum, kuma hum lahu nasihun. Kuna so dan su abin da mai yanzu ba su tashin hankali illa wanda Musa ya sa sha nono, sha nono ba abin da dame su illa Musa ya samu shan nono. Tace kuna so in gwada muku wani gida, wata fami wanda za su reni wannan yaro kuma za su kula da shi ƙwarai, wai kuma cewa ya kafulunu lakum, san kula ku wani gida wanda za su muku renon yaronku, eh, kamar nasu ne ma, eh, za su muku renon kayanku kuma za su kula da shi, kuna so an gwada muku. Kenan kaman cewa dole su ce na'am, da abin suke nema ne. Yanzu kenan ta wannan hanya ce alƙawalin Allah na farko zai tabbata na duk wata uwa mai nono ya ƙi kama nononta. Can Allah alƙawarin inna raduhu ilayki, yanzu za tabbatar da raduhu ilayki. Ya Allah ya ce faradadnahu.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتكون من المؤمنين.
ولتعلم أن وعد الله.
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allahu akbar. Yanzu alƙawari da Allah ya ɗauka inna raduhu ilayki, to yanzu hanyar da Allah ya ɗauka a hana shan nonon ko ta uwa. Yanzu an samo wannan uwan Musa da ta biyo baya, kamar ga tana a gaban ka ta kai su, ko an samo uwar Musa an kawo ta gaban ɗanta. Yanzu kuma kwantara za a yi. A biya ma ƙoƙarin biya kwantara za a yi ma ake a gabata ita irin noce, irin noce kuma abu ne ya tsada, an buga an buga kowa ya ki ya tsada kuka, kuma ana so ya samu. Yanzu ana sawa ya kama kaf, ana sawa shi kaf, kuna yan kare dole kwantara. Yanzu kuma zai magana kwantara kuma. Allah ce faradadnahu ila ummi, Allah ce sai muka mai da Musa ga uwar shi kai tsaye ta wannan hanya. Ya ce kai ta qarra ainuha wala tahzan. Allah mata haka aka gaggauta dan ma akan iya wajima, amma Allah ce ya mata haka ya gaggauta mata maido ɗanta don ta samu nutsuwa, kar ta bakin ciki da take cikin shi. Allah ɗauke mata bakin cikin wannan, shi yasa yanzu kai tsaye aka maido wannan yaron ta wannan hanya ta maido shi uwan uwar shi ya sha nonon uwar shi. Na yan uwa shine hikimar ta Allah a nan. Yanzu kenan Fir'aun wannan abin da shi zai ba da kuɗin nonon ya biya uwar Musa kuɗin nonon ɗanta. Eh, ya biya ta kuɗin nono ta yanke tsada, ya biya ta dole ya mata aiki.
Shi ya ta mai aiki, ya mata aiki, ya biya, kuma ta mutu ɗan gata abin karewa. Famu sun mutu, fami ce abin karamawa, ta suna renon ɗan gidan Fir'auna. Duk ƴan gidan, a kai ma ka sani. Ƴan gidan su samu matsayi ma a garin. A gari da abu da samu a gari babba, sun samu matsayi a garin. Su suke renon ɗan gidan ɗan Fir'auna. Eh, ɗan manya a gidansu. Eh, komi. Allah ce mun mata haka, ya ce walita, ya ce kai ta ƙarra ainuha wala tahzan, dan ta samu horin ciki, kar ta bakin ciki. Kuma ya ce wala tahzan, kar ta bakin ciki, ya ce wali ta'lama anna wa'dallahi haqq. Kuma dan ta san alƙawalin Allah ba a ja da yawa ba, dan ta san abin da Allah alƙawali gaskiya zai tabbata. Kai tsaye aka fara da maido wannan ɗan ba tare da tsawon lokaci, dan ta san alƙawalin Allah gaskiya ne. Amma walakin na aktharuhum la ya'lamun. Amma mahiyan mutane ba su san ba abin da Allah alƙawali tabbas sai ya wakana. Ɗan wa yanzu muna magana cewa wani kisa za mu ɗauko tun aihuwar Musa, mu zo aihuwa, mu zo reno gidan Fir'auna da maganar gudu da gari. Insha Allah da yanzu mun zo daidai nan, sai mu riƙe kisar ga Musa alayhi salam, ya Allah ya cika uwa alƙawalinta na farko, an mai da shi wajen woshi. Ya zama ɗan gidan Fir'auna, ci da sha da komi, ɗan gata gidan Fir'auna. Insha Allah a gaba kuma ya muga me Musa alayhi salam, me matsayin Musa a cikin garin Masar ko a gidan Fir'auna bayan wannan abu, insha Allah a darasi mai zuwa insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.